Madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Da fatan mun nishaɗantu da wa'innan fayafaye, inda a daidai nan mun shigo zagaye na ƙarshe na shirin, inda za mu tattauna kan maudu'in da muke ɗauke da shi tare da baƙonmu na yau. Barkamu da dawo, Umar.
To, barka da Faiza. To, masu kallon mu, a yau mun sake karɓan bakuncin malamin makaranta kuma ɗan gwagwarmaya, musamman mai fafutukar ganin cewa ilimi a Najeriya ya samu ingantuwa ta fuskoki daban-daban da suka shafi gwamnati, da suka shafi malamai, da suka shafi iyaye da masu kansu ɗaliban, don ganin cewa an wato gudu tare an tsira tare. Mun tattauna da shi a makon da ya gabata akan abin da ya shafi wato matsalolin ilimi a Najeriya, wato Ibrahim Muhammad Gali, wanda kuma yau dai shine bakon namu a wannan safiya. Malam Gali, barka da shigowa.
Wa Malam Umar.
Barka da shigowa.
To, masha
Malam Umar, barkanmu da.
To, mun samu kiraye-kiraye da yawa akan wancan darasi da muka yi akan ilimi, inda lokaci ya mana halinsa muna tsaka da feɗe biri hawutsiya, wanda ka koro batutuwa akan yadda za a inganta ilimi, musamman ma daga matakin farko na firamare zuwa sakandare kafin ma a yi maganar jami'a. Me za ka fara matashiya da shi a inda abin da ya fi tsaya ma a wuya a game da harkar ilimi a Najeriya?
Na'am. Malam Umar, da farko dai zan ɗauki gari na Zuba, inda na fito.
To, na.
Abin da ya fi ci mun tuwo a ƙwarya a harkan ilimi a nan garin da na fito shine za a ga iyaye da ɗaliban da suke makaranta. Misali kamar junior secondary school. Bari mu ɗauki junior secondary school mai bayani a kai. Don idan aka ce primary, mun san suna mataki ne na ɗaukan duk abin da aka ɗaura su a kai. A yanda suka zo junior secondary school kuma sun girma ne, suna ganin suna da wani abu nasu da za su fito da shi na daban. Wadda a nan wannan lokacin dole iyaye za su haɗu su taimaka, malaman makaranta su taimaka. Amma babban abin mamaki shine za ka ga a wannan lokacin za ka ga iyaye, wasu iyayen da suka riga suka shagwaba 'ya'yayensu, ba su so ko me suka yi a gyara musu.
Oh, to.
Ina fata ka fahimta.
Na gane.
Za ga iyaye ba sa so ko laifi yaro ya yi, za ga ba sa so a masa faɗa. Ka ko a harkan ilimi dole in yaro ya yi abin da bai dace ba a gyara masa.
Tsawatar, na'am.
A yayin da ka tsawatar masa zai san eh, wannan abin da ya kuskure ne.
To, amma wani lokacin akan zargi malaman makaranta ɗin da wuce gona da iri
Gona da iri.
Iri, na'am.
wajen horo ko wani hukunci.
Wajen hukunci.
To Malam Umar, akwai wani abin da ya faru. Yaro ne yake makaranta. Ka san a ƙa'ida na makaranta ana kiran rajista sau biyu ne. Idan aka kira da safe, bayan an je a hutu na cin abinci, that is long break kenan.
Long break, sai kuma a sake kira.
An aka dawo, kafin short break za a kira.
Sake kira. Wato roll call kenan ko?
Yawa, za a kira roll call na yara. To malamin da ya zo kira yaron sai baya aji. To akwai wani rafi kusa da makarantar, sai suka je wanka. To Allah da ikonsa ya san sunan yaron da muryansa. Da ya kira sunan sai yaron bai ansa ba. Sai wani ne ya ansa daban.
A madadinsa?
Eh, a madadin wannan yaron. Sai ya kiro yaron sai ce ya zo nan. Ina wani? Sai yana bari haka. Ya tsawatar masa sai ce ah, sai ya lallaɓe shi da siyasa, sai ya gaya masa ai sun je rafi wanka da wani da wani da wani.
To, a maimakon a ce yana aji.
A maimakon a ce suna aji a wannan lokacin. Kaga idan malamin ba shi da kula da sanin muryan ɗalibansa, kaga yaron ya sa shi cikin wani hali. A lokacin da ya je rafi, Allah ya kiyaye wani abu ya faru, in aka zo aka duba rajista ɗinsa ya kira roll call kuma ya yi marking yaron present. Ya aka yi marking, kaga automatically Malamin ya shiga wani hali.
To.
Saboda dole za a bincike shi, ya aka yi makin yaron, ina yaron a wannan lokacin.
Tunda har ya zo makaranta.
Tunda ya zo makaranta har ya yi makin, ina yake a wannan lokacin?
Mm.
Abin da ya faru, da yaron ya dawo da safe, sai malamin yana irin bibiyansa ina ya tafi da sauransa, ya ɗau bulala zai zane shi. Ɗagawan da yaron zai yi sai ya buga kansa a kujerar zamansa, don ya yi kneel down ne.
To. Mm.
Ɗagawan da zai sai ya buga kai, sai ya ji ciwo a nan. To ashe yaron yana tsoron mahaifarsa sosai, iyayensa kenan.
Mm.
Sai ya kai shi primary health care, aka yi dressing. Da ya je gida washe gari, sai mahaifin ya biyo shi makaranta, ya fi dinga faɗa, waye ya ce a duki masa yaro har a ji masa ciwo?
Mm.
To.
Yaron shi kuma da aka zo gun malamin sai ɓoye a bayan baban, yana roƙon malamin kar ya ce ya je rafi wanka.
Mm.
To. Lallai wata sabuwa kenan.
Kaga a nan dole sai da malamin ya shigo da siyasa
Kafin ya warware wannan matsala.
kafin ya warware wannan matsalan. Daga baya ya nunar wa mahaifin cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, amma ya kamata ya dinga jawo yaron kusa da shi, yana sanin ina yake zuwa da sauransu haka.
Mm.
Kaga a nan malamai suna da matuƙar mahimmanci a rayuwar yara a lokacin da suke makaranta.
Na'am.
Iyaye kuma ya kamata su nunar wa 'ya'yansu mahimmancin malamin da suke zama a ƙarƙashin shi a lokacin da suka zo makaranta.
Wato idan na fahimce ka, ya kamata wannan PTA ɗin nan da ake magana a samu kyakkyawar fahimta tsakanin malamai
Fahimta tsakanin malamai da
Da iyaye.
da iyaye.
kuma iyaye.
Eh.
Kaga idan ana yawan kira ma that is principal na makarantar, shugaban makarantar yana yawan setting wannan PTA meeting.
Mm. Mm.
Yanzu ana ce mishi teachers and parent relation, haka dai ake kira yanzu nan.
Mm. Eh. Oh, ba PTA ba ne kuma yanzu.
Ba PTA ba ne kuma, kamar an ɗan canza.
Eh. To.
Relationship ne tsakanin malamai da iyaye.
Ku riƙa ma buga wa junanku waya.
Waya.
To ai za ka samu iyaye da yawa ma a yau da wani ma bai ma san hanyar makarantar 'ya'yansa ba. Ya dai aika uwarsu ta je ta sa yaran, shi yana ta harkokinsa, bai ma san ma me ake ba.
Mm.
Yana nan da yawa, Malam Umar. Saboda haka wannan kira ne babba da iyaye za su ji domin su dinga zuwa makaranta. Kai ko ba a ma kira wannan PTA meeting din ba, ya kamata su dinga shigowa makaranta suna sanin me 'ya'yansu ke yi.
Mm.
Yau shin
Wani lokaci ma kaga kafin a kira PTA za ka ga akwai wani abin da ake ce ma open day, amma sai ka ga iyaye da yawa ba su je
Ba
E, duk da
ma 'ya'yansu
sa zuwa.
cewa duk da cewa open day din yanzu nan
ba. Mm.
Mm.
makarantun gwamnati sun bar shi a baya, ya koma na private school.
Mm. Na'am.
Open day, amma wasu principal ɗin suna kiran shi kamar career day, da za a kiro inviting wadda za su zo su nuna wa yara mahimmancin abin da ake so su zama, ya kamata su ɗauki wannan abin ya zama abu kaza.
Na'am. Mm.
A maimakon wannan open day sai aka mai da shi career day.
Career day, na'am. Amma kuma za ka ga open day ɗin naka kamar yana da mahimmanci sosai, saboda rana ne da za a je.
To ya
Mu lokacin da muke makaranta, kaga aka ce open day, ranan duk wani note da ka san is not complete sai ka yi ƙoƙari, saboda iyayen ka san za su zo, za a duba littafin ka ɗaya bayan ɗaya, da
za ka je ga iyayenka za su zo a bibiya.
Za kuma a gaya musu.
malaman da yawwa za a gaya musu halayyanka, da malaman kuma da teacher ɗin za su tsaya a kanka, kowa sai an duba wato littafin shi an ga meye yayi, meye bai yi daidai ba da sauransu. Kaga to sai ka ga duk wa'inda ma ba sa cike.
Duk ba a yin waɗannan yanzu?
Yanzu ai shi yasa nake gaya ma akwai sakaci na gwamnati, wanda gwamnati ba ta bibiyan wasu abubuwa da dama na malamai, saboda sun jefar da aikin malanta kaman kawai a je a yi ne a makarantun gwamnati.
Mm. Na'am. Mm.
Mm.
Shi yasa suka fifita 'ya'yayensu akan na talakawa. To wannan kira ne ga mahukuntan ƙasan nan wadda ya kamata a ce, misali na ji kun wani abin da cece kuce da ake yi a social media akan ministocin da suka kalubanci shugaba Muhammadu Buhari
Mm. Eh, haka eh.
Mm.
akan wa'annan ƙananan ministan da ya kawai an yi ne kawai na je kana yi ka.
Haka.
To wa'annan kuɗi da aka tattara musu na ƙananan minista, shin me zai hana a kawo wa'annan kuɗin a mai da shi education, a kyautata albashin malaman makaranta? A lokacin da gwamnati ta sa kuɗi da yawa a wannan gurin,
Mm.
Mm.
ka san dole duk wani abu na tsari a dinga yin shi
Mm. Na'am.
Mm.
a makarantun gwamnati. To a yayin da suka gyara albashin malamin makaranta, ka dubi misali kamar Switzerland, Germany,
Mm. Mm.
Netherlands, United States of America.
Mm.
Su ne malaman makaranta ne ke da highest paid na albashi a wannan ƙasashen.
To, a waɗannan ƙasashen.
Ƙasashe ina ga kamar 13 ne suna da highest paid, da su Canada da sauransu. To idan ka duba wa'annan ƙasashen, kai ba sai an gaya ma cewa karatu na da mahimmanci ba a makarantun gwamnati. Duk da cewa iyaye yanzu nan wasu sun koma baya, suna jira a mai da tsarin da wadda gwamnati ke kula da yaran talakawa, ake biya ma mutane kamar free education kenan.
Na'am.
Kamar shugabannin da suka gabata a baya suna biya, suna amfani da kamar Awolowo ko, if I'm not mistaken, yana ɗaukan 50% yana biyawa Kashi 50, kaso 50 kenan.
Awolowo, eh. kashi 50. A ilimi.
Yana a ilimi yake kula da su, sauran kuma a ce kaso 50 shi ake rabawa sauran sectors din. To da a ce za a ɗauko wannan tsarin a dawo da shi, to dan Allah dan Annabi, ya za a yi yara su dinga gararan ba a gari, wanda 'ya'yan talakawa kenan, wadda idan mu 'ya'yan su manyan ba su kula da su ba, sun kwashi 'ya'yansu sun kai su ƙasan waje suna karatu, a yayin da suka dawo, suwa za su hana su zaman lafiya?
Su da ba su yi karatu.
Su da ba su yi karatu ba, su ne za su zo su dawo su hana su zaman lafiya.
Ai kusan ma muna ganin hakan ma, musamman 'yan bindiga da suke tayar da hankali da sauransu.
Na'am, to sai to da yawa Sosai, gashi nan, na'am. Sosai. So da yawa kuma zaka ga wato wani lokaci akan alakanta laifin koma bayan ilimi ga malaman su kansu, saboda so da yawa zaka ga wani lokaci gwamnati takan ba da wasu abubuwa don jin daɗin ɗalibai, sai ka ga malaman kuma sun koma suna saida ma ɗaliban wa'innan abubuwa. So da yawa ka ga wasu littattafai ma an rubuta boldly a jikin shi "not for sale", sai kaga kuma malaman sun saida ma ɗalibai.
Not for sale. Akwai wani abin da ya burge ni, ina ga kafin a je hutun zangon karatu na uku, ana zangon karatu na biyu, na ziyarci wani LEA primary school, sai na ga wata mata ta zo, wai ta ji labarin cewa akwai free feeding da ake ba yaran primary school.
Ciyarwa na kyauta ɗin nan.
Ciyarwa na kyauta. So akwai kuma inda aka gina ma a makarantun primary school din, ya zama kamar kicin, gurin dafa abinci. Ba a so sanadiyan wannan abin ne aka je UBEB da UBEC, shine suka zo suka gina wannan kitchen din a LEA primary school. Ina ga project din ma yana nan yana tafiya a yanzu da haka ana nan ana aiwatarwa.
Eh, ana yi, ana yi, Ƙarƙashin NASIP.
So wannan free feeding din, sun ji labari cewa wai headmasters na makarantan su suke dafawa suke ci. A yayin da ta zo makarantan kuma sai ta ga ba haka ba ne. Duk wadda aka wakilta dafa abu kaza, wannan satin kwai za a ci, sati mai zuwa za a ci abu kaza, dai yanayin abincin da aka tsara. Kuma ta zo supervision ta ga duk wannan abincin da aka kawo.
Ta ga hakan ne.
Kuma ana ba ɗalibai.
Kuma ana ba ɗalibai. Jira ma ake ƙarfe 9:30 ko suke tashi hutun cin abinci, a kaɗa ƙararrawa, kowane ɗalibi aji aji sun yi layi, ana zuba musu wannan abincin da ake badawa. So wani lokaci akwai saɓanin fahimtar isar da saƙo.
To.
Ka san kamar wani ne ya ji daga wani, wani ya ji daga wani. A yayin da ni na ji daga, misali na ji daga gurin Kamala Umar, idan zan isarwa Faiza, za a ga ni na gyara nawa, na sa shi yayi zaki, sai in bata wani saɓanin fahimtar da ni na ji daga gurinka. So haka labarin
Labarin kanzon kurege.
Duka kuma babu bincike.
yawa, Duka kuma babu bincike. A yayin da ta zo bincike sai ta ga kuma abin ba haka ba ne. So koma baya da ake cewa laifin malaman makaranta ne, an san cewa wake ɗaya shi ke ɓata gari. To amma idan aka bibiya da kyau aka yi bincike, shi mai ɓata garin a yi waje da shi. Akwai da yawa wadda suke da professional courses na NCE. Dan an ce NCE shine ake training malaman makaranta ko? To akwai wanda suke nan suna da shirye, a shirye suke su aiwatar da wannan aikin. A ɗauki wanda ya dace a bashi aiki. Idan aka ɗauki wanda gwamnati ta ɗauki wanda ya dace ta bashi aiki, ina ga wannan abin duk ba za a same su ba.
A wancan makon mun taɓa batun kasafin kuɗi ɗin nan da kake magana, idan aka sanya aka fifita ilimi kamar yadda kake buƙata. A matsalar mu ta Najeriya, wasu na ganin cewa ba sanya kasafi ne a kai ba wajen gudanar da abin, sannan kuma wata matsala shine wanda ba su cancanta ba ma a fannin koyarwa za su shigo su cike gurin, saboda an ce akwai kuɗi, sai a lalata ma tsarin gaba ɗaya.
Eh, Malam Umar, idan baka manta ba, makon da ya gabata na yi magana akan cewa akwai masu uwa a gindin murhu wadda a yayin zana jarabawa Na cancanta a ɗauke ka aiki, sai wasu su shigo. To masu kula da wannan sashin jarabawa na ɗaukan aikin su ya kamata su tsarkake zuciyansu domin gyara abin da ake so a gyara. Idan suka tsarkake zuciyansu suka gyara, mutum ya yi jarabawa, kamar yadda na baka misali yanzu dai, a ce a sashi masu mahimmanci a makarantu shine maths and English, ko? To a ce maths and English ɗin nan, sai misali ni ina koyar da harshen Hausa, sai na zo a ɗauke ni a wannan sashin. Kaga idan na shiga, ba wai duka language ne, ba wai ba zan iya isar da saƙo ba, zan iya isar da saƙo fiye da wanda zai zo daga maybe sashin kimiyya ya shigo koyarwa, ko a ce science kenan, ya shigo koyar da English. Kaga ai an samu matsala. Kaga ba zai san ya za a yi isar da wannan saƙon ba.
Har yaran su
Har yaran su fahimci menene. Kaga a lokacin maimakon yaran su samu ilimi mai kyau, kaga an koma ana cutar da su. Kaga abin ya ƙara karyewa. To ya kamata a tsaya duk sashin da ake buƙatan malami, a duba wani malami ne ya cancanta, wani abu ya karanta a wannan lokacin a abin nan na karatunsa, kaga sai a ɗauke shi, kaga ya taimaka gurin daga ilimi.
To amma ka goyi bayan matakin da gwamnan jihar Kaduna ya taɓa ɗauka, Malam Nasiru El Rufa'i, wajen koran malamai bayan an yi musu jarabawa, wanda duk suka faɗi aka kore su?
Eh, na goyi bayansa, ban goyi bayansa ta wani fanni. Akwai fannin da na yi hira da wani yana koyar da English ne, kuma ya yi jarabawa, kuma ya yi passing jarabawa.
A Kaduna?
A Kaduna, amma based on interest an sallame shi a aiki. Ai akwai sallaman da aka yi ta wani fanni ya yi daidai, ta wani fanni bai yi daidai ba. Kaga kamar wannan da is good, presently ma yana running degree program ɗin shi ne, kaga an sallame shi. Kaga wannan a field ɗin shi ya san abin da yake yi. Akwai wanda ba sani ba kuma suna nan a gurin. A yayin rerayen Ba a yi adalci gurin rerayen ba.
ba a yi adalci.
Kaga a yayin da za a gudanar da abu, za a iya zuwa makarantu. A yayin da aka shigo makarantu gurin isar da saƙo, a nan ma za a samu jarabawa. Za a iya jarabawa, mu rubuta jarabawa, mai makin na da interest ɗin shi, a nan sai ya zubar da wanda yake so. Amma a yayin da aka shigo makarantu gurin isar da saƙo a aji, a nan ma za a san cewa a wannan ma bai san abin da yake yi ba, wannan bai san abin da yake yi ba, wannan ya san saƙon da yake isarwa. Daga nan za a yi tangaɗe da riraya.
Waɗansu na da ra'ayin cewa a rufe makarantun kuɗi, private school kenan, a bar na gwamnati don su inganta, ta yadda ɗan sarki, ɗan gwamna da ɗan minista da ɗan majalisa za su je makaranta. Kai kana da irin wannan ra'ayi?
Gaskiya ina da irin wannan ra'ayin. Ka san a baya na baka misali da cewa a yayin da duka suka haɗa a makaranta ɗaya, kaga dole ɗan sarki idan ya koma gida zai ba mahaifin shi labari, ɗan gona in ya koma gida zai ba mahaifin shi labari. Kaga ba su da wani option, dole su dawo a inganta makarantun gwamnati. Amma kwashe 'ya'yayensu suna tura su waje, suna tura su, fifita su a makarantun kuɗi, kaga shi ke kawo koma baya sosai a wancan ɓangaren.
a wancan
To gaskiya Malam Umar, ya kamata a ce mahukuntan ƙasar nan sun zauna sun duba su gane cewa malaman makaranta da kuma harkan ilimi a da da suka yi passing through, ai through makarantun gwamnati suka yi, ba makarantun kuɗi ba ne.
Amma kana da ƙwarin gwiwan za a gyara ɗin saboda an sha ruwa ƙasa tana
An sha ruwa ƙasa tana shanyewa, gaskiya ne wannan. Wannan kira ne da babban murya. Wannan gwamnatin ta riga ta wuce, ina ga bai wuce kwanaki da ya rage musu, bai wuce kwana 4 zuwa 3 ba. Wannan sababbin gwamnatin da za su shigo su tsaya su duba su hango cewa makarantun gwamnati su ne makarantun da suka taso da su, sannan su ne makarantun da suka ba su ilimi da ya inganta. Ai in ka duba a baya can shekaru da dama, Ai masu kuɗi da sarakuna ba sa tura 'ya'yansu makaranta, sai zai su ɗauko 'ya'yan bayi suna sa su a makaranta. A yayin da suka lura cewa ai 'ya'yan bayin nan
Ashe gatanci ake.
gata ake musu, sai suka fara sako yaransu makaranta.
Na'am.
To ka ga me cewa makarantun gwamnati fa su ne makaranta. Na fa baka misali a baya makon da ya gabata cewa har yau idan aka je gasan karatu, makarantun gwamnati ke zuwa na ɗaya, su ne kan gaba.
Su ne kan gaba.
To me yasa ba za su yi wannan tunanin a dawo a gyara makarantun gwamnati?
Amma wannan fa maganar da kake yi kamar a nan babban birnin tarayya Abuja ne kaɗai, idan aka kwatanta da sauran jihohi labarin ba haka yake ba.
Na'am.
An ce da na gaba ake sanin zurfin ruwa.
Zurfin ruwa.
Haga idan Abuja ta ɗauka, maƙotan Abuja suka ɗauka, to maƙotan wanda suke kusa da Abuja ba sai an ce musu su gyara ba, za su gyara. Idan suka ga an gyara nan, ana waje da wanda bai shirya ba, ana shigowa da sababbi, wanda ke jin labari zai ce, ah, ya kamata fa in gyara wannan abin, zai iya suwa gare ni. Kaga zai gyara, ba sai an ce masa ya gyara ba.
A baya misalin da ka bayar na malamin da ya kira ɗalibi alhalin bai aji, wani ya amsa a madadinsa. Irin wannan ka'idar kamar da ake cewa yawan ɗalibai a makarantun gwamnati da akan samu ɗalibai 100, ina jin wancan satin ka faɗi haka.
Na'am.
To idan ɗalibai sun kai 100 ko anya za ka iya riƙe muryoyinsu?
Ai malami aboki ne na ɗalibi. A yayin da kake jan su kusa da kai, kake kula da su, kake bibiyan numfashinsu, kaga a yayin da kake bibiyan numfashinsu dole za ka san muryan wannan da wannan da wannan, ko da ko sun kai 170 ne a aji.
Ana samun haka ne?
Ana samun haka.
170.
Ana samun 100, presently ana samun 170 a aji. Saboda ƙarancin ajujuwa, babban abin takaici ma ka ga yaro na zaune a ƙasa yana karatu.
To.
Bai ganin allon ma da kyau.
Bai ganin allon. To ka gani, kamar misalin da na baka a baya nake cewa every 1 kilometer distance akwai junior secondary school, banda ma primary school. To kamata a lokacin da gwamnati ta duba wannan inda ya cancanta a gina makarantar, babban abin da gwamnati ya kamata ta yi shine bene.
Na'am.
Idan aka yi bene aka kawo kujeru da suka dace a makarantun, kaga kowane ɗalibi ko da za a samu JS 1 to 1 from A to Z,
Yes.
To.
kaga za a samu wadatan gurin zama na ɗalibai
Eh.
Na'am.
wadda karatu za a isar da saƙo da ya dace a isar ga wannan ɗaliban.
Gaskiya ne. To ina gizo ke saƙan tsakanin ko da yake ka ambaci rawar da gwamnati za ta yi da rawar da malamai za su suke takawa da su ɗaliban, me ake buƙata daga wajensu?
Abin da ake buƙata daga gurin ɗalibai shine natsuwa da kuma bin dokoki da ƙa'idojin makaranta. Duk makaranta tana da ƙa'idanta. Yana iya yiwuwa a ce za a zo da safa fari, za a sa hula wadda da turanci ake kira beret, kowane ɗalibi na da nashi. To kaga idan ɗalibi zai zo makaranta ya sa farin safa, ya yi zanzaro, ya sa wannan hulan, kaga ya cika ƙa'idan makaranta. Sai ƙa'ida na biyu shine ƙarfe 7 ya wa ɗalibi a makaranta, ya masa a makaranta, ya kula da inda yake, inda ya kamata.
Ba shakka.
In share aji zai yi, ya share aji. In share farfajiyar makaranta zai yi, share farfajiyar makaranta. Wadda za su wanke makewayen ɗalibai su je su wanke makewayen ɗalibai. Makarantar sai ya kasance cikin tsafta wanda ɗalibi ma zai samu kwanciyar hankali na
Wajen na'am.
Akwai da ka faɗi wannan gaɓa na tuna kamar idan aka ƙare zangon karatu aka koma a satin farko har ma da mako na biyu, za ka ga yawanci iyaye sai su ce yaro ya zauna a gida, ai ba a karatu, share-share ake.
Ba a karatu, aiki ake.
To kaga wannan shine nake gaya ma abin da iyaye ya kamata su dinga nuna wa ɗalibai mahimmancin malaminsu.
Ya kuke ji idan
Kaga a lokacin duk abin wasu iyayen za su ce ko ma me ake yi ka je ka yi.
Sai je ka.
Idan ma gudu ake a makaranta ka je ka yi. A wannan lokacin fa Yanzu makarantun gwamnati fa babu satin farko na koma na resumption kenan kake nufi ko?
Eh.
Babu satin dawowa makaranta da ba a koyar da karatu.
Da ba za a yi karatu.
Babu, ba share-sharen ba ne fa.
Babu, ba share-sharen ba ne. Daga ƙarfe 7 ne zuwa ƙarfe 8 ake sanitation na makaranta.
To.
Ana gamawa 8 na yi, malamai za su shiga aji. Duk satin farko a makarantun gwamnati sai an koyar da karatu.
To, sai dai a ce wasu
Sai dai a ce kawai iyayen ne sun ɗauka ko kuma yara ke dawowa wanda ba sa son zuwa makaranta, sai su dawo su ce wa iyayen ai ana wasa ne, ba a komai.
Mm.
Su kuma iyayen ba gaskiya ba ne, su kuma iyayen ba sa bibiyan yaran.
Ba gaskiya ba ne.
Naga wani iyaye, wani uwa ce ma ba mahaifi ba ne, yaronta ne ya dawo makaranta ya ce mata ba a komai, sai ta so ƙiyan shi zuwa makaranta.
Mm. Yauwa, yauwa.
Tana zuwa aka ce mata lafiya, ta ce baba ne ya dawo ya ce, kaga fa sunan mahaifinta yake da shi,
To, eh.
Mm.
baba ne ya dawo ya ce ba a karatu. Sai na ce ba gaskiya ba ne, sai na biyo shi. Sai na ce mata me yasa kika biyo shi?
Kai ne ma ta samu.
Ni ne ma ta samu, dan a inda nake koyarwa ni ne labor master.
Eh.
Mm.
Oh, to, to.
Sai nake ce mata me yasa kika biyo shi? Sai ta ce ai akwai makocina yaronsa bai dawo gida ba, ya aka yi shi ya dawo gida.
Mm.
Kaga da iyaye suna taimaka ma malaman makaranta da haka, kaga ba za a
Irin haka, na'am.
Mm.
samu duk irin wa'annan matsalolin ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa na ce iyaye ya dace su dinga bibiyan duk abin da yaran suke a makaranta.
Ba shakka.
Su tuna fa wasu iyayen yanzu nan ba su jira gwamnati ta ba su ilimi kyauta ba. Da abin da kika sani suna siya wa yaransu na makaranta.
Mm.
Mm.
Kaga da suna taimakawa a haka, suna bibiyan yaransu zuwa makaranta, suna sanin me yaransu ke yi. Duk akwai masu yi, akwai kuma wanda ba sa yi.
Mm.
Su kuma akasari an bar wa iyaye mata abu ne zuwa makaranta, rako yaro makaranta, je ki ga me yaro ke yi a makaranta. Kai ba ka da lokacin da za ka zo ka bibi yaron ne.
A Malam Gali, cikin mintocin da suka rage mana, duk da dai gaskiya sai ka sake dawowa, amma bari mu ɗan yi tsakure cikin abin da za mu duba nan gaba da ya shafi wannan Old Boy Association ɗin nan, wanda wasu suna kokawa ƙwarai da gaske. Za ka samu hatta shugaban ƙasa akwai makarantar da ya gama, gwamnoni, 'yan majalisu, sarakuna, manyan mutane, amma sai ka ga idan ana taruka na tsofaffin ɗalibai don zuwa a ba da gudumawa ko wani abu, wani ma ajin da ya yi karatu yana gwamna ko minista, babu rufi a makarantar kuma bai damu ba.
Wannan haka ne. Babban abin baƙin ciki sai ka je, bari in baka misali da makarantar da na gama, wanda present gwamnan Niger Kogi Yahaya Bello, ai yana gaba da mu,
Na'am. Eh. To, yana gaban ku ne, eh.
yana gaban mu a JSS Suleja.
Mm. To.
Amma sai ka je makarantan kamar zaka zidda hawaye. Za a kira su Old Boys Association, ba za su zo ba, ba za su taimaka ba.
Amma hannunsu na zuwa.
Wasu na zuwa, wasu ba sa zuwa, amma isar da taimakon da za a tsaya a gyara makarantar, sai ka shiga hostel ɗin ba za ka iya kai yaron ka ma ya zauna a hostel ba. Azuzuwan ma suna nan sun lallace.
Ga kuma tsofaffin ɗalibai sun zama manyan mutane.
Ga kuma tsofaffin ɗalibai sun zama manya. Akwai sanda ya zo Suleja sai na ce ah, shin ba ta gurin ya wuce ba ko dai bai kalli makarantar ba ne?
Mm.
Ana jiniya da abin nan, ba lallai ya kula da
Ana jiniya da sauransu, ba lalle ba ne ya lura. Amma ai ya dace idan ya shigo yana da kishin wannan abun a ce ya duba wannan makarantar,
Na'am.
kila ma ya kai ziyara.
ya kai ziyara ya ga me ya faru.
Mm.
Amma ƙila ka san akwai giyan mulki da za ta wuce da shi ba mamaki.
To wannan watakila ɗaya ne ma cikin 10 da ai suke da irin wannan halayya.
Na'am.
To wannan dai kamar ta zama matashiya a tattaunawar da za mu yi ta gaba, wanda ana ma zargin ƙarancin taimakawa malaman, banda ma maganar gina makarantar. Za ka ga mutum ya sani malamin da ya yi ta ɗawainiya da shi har ya zama abin da ya zama, yana nan cikin wahala da ƙangin rayuwa, amma baya ma ƙaunar ya taimake shi ko ya kai masa ziyara gida da sauransu.
Wani ma yana buƙatar taimako. Mm.
Gaskiya malam, wannan babban abin dubawa ne, saboda na ɗauki wata rana ina tafiya daidai Madalla Junction, sai na tsaya na ɗauki wata mata, ita ba ta gane ni ba.
Mm.
Sai tana ɗan jin tsoro haka, da yake motan akwai tinted. Sai na sauke glass, sai na ce, "Ma, enter. Are you going to Suleja?" Sai ta ce yes. Sai ta shiga.
Ita bata ma gane ka ba.
Bata gane ni ba.
A yawanci malaman ba sa ganewa.
Sai na ce mata ba a Kwamba take zama ba?
Eh, ba za su gane.
Sai ta ce min eh. Sai na ce ai ni ne ɗalibinki.
To.
Kin koyar min karatu a primary school. Sai ta ce bata gane ni ba.
Mm, saboda ka girma.
Sai na ce ba ke kike koyar da English ba, Malama Choma? Sai ta ce min yes. So baka manta sunana ba da sauran haka.
Mm.
Ina kai ta kofan gida sai na ciro 5,000 sai na bata, na ce gashi za ta yi cefane.
Allah sarki.
A za ta ji daɗin wannan kuɗi.
Sai ta ce min dama an ce the reward of a teacher is in heaven. I have begun to see my reward here.
Yeah.
To kaga abin da muke dubawa kenan.
Ba sai an je lahira ba ma ta yi fara gani.
Ƙila ba ta taɓa ma haɗuwa da ɗalibinta ba da ya nuna ya gane ta ba har ya mata wannan abu.
Ka gani ba mamaki. To kaga wannan ya kamata a ce mu ɗalibai muna kyautatawa malamanmu.
Mm. Mm.
Mm.
To Malam Gali, muna godiya kamar yadda muka koro kuma a wannan makon ma lokacin ya yi mana halinsa.
Na'am, haka yake, muna godiya sosai.
To sai dai mu maka godiya kuma mu buƙaci sake dawowanka a kan dai wannan maudu'i na ilimi wanda na tabbata masu kallon mu suna fa'idantuwa, suna ilmantuwa a kan wannan tattaunawa.
To muna godiya. To masu kallon mu duka duka a nan za mu jalin zamun shirin na Afirka Gari Ya Waye na yau Alhamis, sai kuma gobe Juma'a da misalin ƙarfe 8 na safiya za ku ga mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari Ya Waye. Da fatan mun ilmantu, mun faɗakar ta wani fannin kuma mun nishaɗantu. A madadin ne Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, wato malamin makaranta kuma ɗan gwagwarmaya a fuskar ilimi, wato Ibrahim Muhammad Gali, da kuma sauran abokan aiki musamman Suleiman Idris da Suleiman Hassan da kuma Emmanuel wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Daniel kuma ya sada mu da ku. To duka duka a nan muke ban kwana, sai kuma gobe Juma'a to Haji babbar rana, wato rana ta ƙarshe a wannan mako, domin ku sake kasancewa da mu domin kallon wani sabon shirin. Ma'assalam.